Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, za mu ɗora karatu akan nazari, nuɗuƙi, ittisali da kuma infisali. Kamar yadda shi wannan bawan Allah ya biya kuɗin shi domin a mai karatu a kai. To, mai yiwuwa karatun ya je wani waje, domin dai ƙarin bayani sai a kira 081 09 98 8689, ko kuma misali domin neman wani karatu da mutum yake so a yi mai akan wani maudu'i, sai ya biya abin sadakan shi sai a yi masa akan abin da bai fahimta ba, kamar irin karatuka daban-daban ko irin cire suna, sunan mutum, ko ɓangaren rashin lafiya, ko ɓangaren sata, ko ɓangaren da dai sauransu dai, komai da komai. To yanzu za mu yi karatun nazari, nuɗuƙi, ittisali da infisali. Kafin karatunmu na gaba sai mu yi karatu akan maɗalubi. Yanzu dai za mu yi karatu akan nazari, nuɗuƙi, ittisali da infisali akan wannan ƙasa, kuma bayan haka sai mu zo mu yi misalai akan waɗannan ƙasa guda uku ga su nan saboda ƙarin fahimta. Da farko meye nazari? Nazari shine gani, ai tunani, gani da tunani. Misali nazari, mutum yana tunanin abu kaza, mutum ya zo wajenka za ka mai bincike, kana so ka san yanzu me yake tunani a ran shi. Ko kuma nuɗuƙi, magana, shin zan yi magana da wane? Shi ma wannan. Ittisali, zan samu abu. Infisali, zan rabu wannan abun, zan same shi, zan rabu da shi. Kamar irin kai aikin firraƙu ka yi, a'a rashin lafiya ne, zan rabu da ita. Wani abu ne ba ka so kake so ka san za ka rabu da shi, shine infisali. To waɗannan abubuwan duka ana hukunci ne da su da tauraron gidan ɗaya. Duk tauraron da ya zo gidan ɗaya yana da waɗannan abubuwa. Wannan ɗigo na saman shine nazari, wannan na ƙasan shine nuɗuƙi, ko ɗaya ne ko biyu ne, nan ma ko ɗaya ne ko biyu ne. Wannan shine ittisali, ko ɗaya ne ko biyu ne, nan ma infisali, ko ɗigo ɗaya ne ko ɗigo biyu ne. Ka ga nan ɗigo ɗaya ne, nan ɗigo biyu ne, nan ɗigo biyu ne, nan ɗigo ɗaya ne. To kowane tauraro yana da nazari, yana da nuɗuƙi, yana da ittisali, yana da infisali. Meye ne nazarin tauraron nan? Inkis. Sai ka taɓa nan gurin. In ɗigo ɗaya ne ka taɓa shi ya zama biyu, in biyu ne ka taɓa shi ya zama ɗaya. Ka ga in muka taɓa wannan ɗigon ya zama biyu, in muka ƙara ɗaya a nan ya zama wani tauraro? Ka ga ya zama inkis, ya zama wannan tauraron. Tunda ai wannan a nan ɗigo ɗaya ne. In muka maida nan ɗigo ɗaya ba ya zama wannan ba? To wannan shine nazarin wannan tauraron, shi ma wannan tauraron shine nazarin wannan. An fahimce ni? Duk tauraron da ka samu in kana neman nazarin shi sai ka maida nan gurin, in ɗaya ne ka maida shi biyu, in biyu ne ka maida shi ɗaya. To yanzu tunda ɗaya ne, in muka ƙara wani a gefe ɗigon zai koma inkis, saboda kar na ɓata takardar ne, shi yasa ba zan zana ba. Zai koma inkis. To sai mu duba akwai inkis a ƙasar? Wata ƙasar za ka samu nazarinka, wata kuma ba za ka samu ba. Nuɗuƙi shi ma nan in ɗigo biyu ne ka maida shi ɗaya, in ɗaya ne ka maida shi biyu, yanzu ka ga biyu ne. In muka maida shi ɗaya, wane tauraro zai zama? Kun ga ya zama kausaji, ya zama ɗigo ɗaya, ɗaya, biyu, ɗaya, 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 biyu, ɗaya, ya zama kausaji in muka maida nan ɗaya. Kenan kausaji shine nuɗuƙin shi. Nuɗuƙi yana nufin magana, furuci. Idan ittisali muke nema, nan gurin in ɗaya ne mu maida shi biyu, in biyu ne mu maida shi ɗaya. To wannan meye ittisalin shi? In muka maida nan gurin ɗaya, ya zama wani tauraro? Ɗaya, biyu, ɗaya, ɗaya. Naƙiyya. Ina naƙiyya? Ka ga naƙiyya. Idan muka maida nan biyu, ita ma ka ga ta zama wannan tauraron ai. To haka ake neman ittisalin tauraro. In infisali muke nema, in ɗaya ne nan mu maida shi biyu, in biyu ne mu maida shi ɗaya. To shi wannan in muka maida shi biyu me ya zama? In muka ƙara ɗigo ɗaya a nan ya zama ɗigo ɗaya, biyu, biyu, biyu. An fahimta? To ka ga ya bamu wannan tauraron rahika. Yana ɗigo ɗaya, biyu, biyu, biyu. Shi ma wannan da za mu dunƙule nan mu zamar da shi ɗaya zai zama wannan. To haka ake neman ittisalin tauraro da infisali da nazari da nuɗuƙi. To kuma dama ya kamata mutum sai ya haddace kowanne. Ana cewa meye nazarin isƙafi sai ka ce inkis ne. Meye nuɗuƙin shi sai ka ce ai kausaji ne.
Me ittisalin shi? Sai ka ce ai naƙiyya. Me infisalin shi? Sai ka ce ai wannan rahika ne. In kuma ba za ka iya riƙewa ba, sai ka ringa amfani da formulan nan. Kawai kana ganin shi a gidan ɗaya, sai ka ƙiyasta a ranka nan in ya zama biyu wane tauraro ne Inkis. Shikenan, to sai ka nemi Inkis in nazari kake nema. To ya ake hukunci da shi? Misali, muna neman nazari. Shin zan ga wane? Zan yi magana da shi? Sai mu nemi Inkis a ƙasar, ai shi ne nazarin tauraron. Sai mu ga ai ga Inkis nan a nan a gidan 14. To, akwai wasu tafiyoyi da tauraro yake yi wanda akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai tsaka-tsakiya. Bari in yi mana abin a jimlace, tafiyoyin sun kai kala shida. Kowanne malamai sun rarraba musu suna, amma bari in ba mu su a jimlace. Duk tafiya wacce take mara fardi tafiya ce mai kyau, amma ban da bakwai. Duk tafiya wacce take mara, misali tafiyar ɗaya dai babu ita, tauraro a gidan shi yake. An fahimce ni? Kaman wannan humra ai a gidanta take, to tafiyar ɗaya ne a gidanta take. In tauraro ya tafiyar, a yanzu dai abin da za a rubuta, tafiyar uku tana da kyau, tafiyar biyar tana da kyau, tafiyar tara tana da kyau, tafiyar 11 tana da kyau, tafiyar 13 tana da kyau, tafiyar 15 tana da kyau. Sai a rubuta waɗannan tafiyoyin da na faɗa. Sai abu na gaba, sai tafiyoyi marasa kyau. Marasa kyau shine tafiyar huɗu ba ta da kyau kwata-kwata, tafiyar 10 ba ta da kyau kwata-kwata, tafiyar 12, wasu kuma su sa 14. A biyun nan ana samun wannan, ana samun bambanci, iktilaf, saɓani. Wasu su ce ai 12 ba ta da kyau, wasu su ce 14. Ana samun saɓani. To a ya ayyi halin in ka ɗau duka biyu, amma ni 14 nake ɗauka. 14 man'i ce kat, tafiyar 14 ba ta da kyau. Huɗu, tafiyar 10, 14, wayannan su ne marasa kyau. Tafiya tsaka sai ka haɗa da bakwai, yauwa da bakwai. Bakwai muni ne da ita, ba ta da kyau ita ma. To sai tafiyoyi tsaka-tsakiya su ne tafiyar biyu, tafiyar shida, tafiyar takwas, tafiyar 12, tafiyar 16. Amma dama na faɗa wasu suna ɗaukar 12 a mara kyau, amma ni a tsaka-tsakiya nake ɗaukar ta. To wayannan su ne tafiyoyi tsaka-tsakiya. Ka ji tafiyoyin kala uku kowanne na kawo, amma a cikinsu akwai taslisi, tasdisi, tarbi'i, muƙabala, muƙarana, sukuɗi, duka akwai su. An fahimta? To, tunda na faɗi taura wannan tafiyoyi masu kyau da marasa kyau da tsaka-tsakiya kuma an rubuta, bari mu shiga hukunci. Da muna neman nazari sai muka ga ai ga nazarin nan a nan gidan. To sai mu duba tafiyan nawa yayi. Ga inda ake kada wanda ba su iya ba ɗin. Idan za ka duba tauraro tafiyan nawa yayi, sai ka koma gidan shi. Ina ne gidan wannan? Sai mu ce ai nan ne. To sai ka zo daga nan sai ka ƙirga, sai ka ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. An fahimce ni? Kaga kenan ya yi tafiyar bakwai, shi karan kanshi kenan. To wannan misali na bayar. To amma ba haka farko za ka duba ba, sai ka duba ɗali'i tafiyan nawa yayi ya zo ya tarar da wannan. To shi ma idan za ka ƙirga kowane tauraro ne ya sauka a ɗali'in a gidan ɗaya, gidan ɗaya shine ɗali'i. Za ka koma gidan shi. Idan wannan tauraron ne ya sauka a ɗaya, za ka koma gidan shi ne nan. Tunda wannan ne nan za mu zo gidan 10, sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kaga ya yi tafiyar biyar ya tarar da shi. Tafiyar biyar me na ce muku? Tafiya ce mai kyau. Kun ga an yi tafiya mai kyau aka tarar da ɗali'i, ai aka tarar da nazari. To kaga alhamdulillahi ana sa ran za a samu wannan abu. To amma fa kai ma'abocin ramli ka ringa buɗe ƙwaƙwalwarka malam. Ka duba ka gani, kuma in zan faɗa wani karatu. Nan Inkis ne, amma kuma gidan na waye? Na wannan tauraron ne. Idan muka haɗa.